الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 24 ga watan Shawwal, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1439, wanda ya zo ɗaya da takwas ga watan Julai shekara 2018 miladin aihuwar Annabi Isa alaihissalam dan Maryam insaha idan tarihi ya inganta. Wannan shine darasinmu na 20 ko Malam Abdulkarim, darasinmu na 20 ko wancan yawa? Wannan shine darasinmu na 20. Muna masu roƙon Allah maraukakin sarki ya karɓa daga gare mu. Muna karatu ne cikin littafin Usulu Thalatha na she'in malami Shek Muhammad bin Abdulwahab bin Sulaiman, Allah maraukakin sarki ya rahamshe shi. Idan ban manta ba, muna cikin mas'alatu thalitha, mas'ala na uku a ƙarƙashin risala na biyu, wanda malam yake cewa anna man ata'a rasul wa wahada Allah la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu. Cewa anna man ata'a rasul, cewa lalle duk mutumin da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Annabi biyayya, duk wanda ya wa Annabi biyayya, wa wahada Allah, kuma ya kadaita Allah madaukakin sarki, to la yajuzu lahu muwalatu man hada Allah wa rasulahu, baya halasta gare shi soyayya ga waɗanda suke hadawa, waɗanda suke saba wa Allah da manzansa, walau kana aqraba qaribin, ko da su ne mafi kusancin masu kusantansu, mafi kusancin masu kusanta, 'yan uwantaka kenan, ko da iyayensu ne, ko da 'ya'yansu ne, kamar yadda za mu ji a gaba. Waddalilu qawluhu ta'ala, mala ya ce dalili shine faɗinsa ma Allah marukakin sarki cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. سورة المجادلة آية 22. Malam ya ce dalili shine faɗin maɗaukakin sarki, faɗinsa cewa ba za ka sami mutane masu yin imani da Allah da ranar lahira suna soyayya da wanda ya saba wa Allah da manzansa ba, ko da sun kasance ubanninsu ko ɗiyansu ko ‘yan uwansu ko danginsu. Allah ya ce waɗannan Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu, kuma ya ƙarfafa su da wani ruhi daga gare shi, kuma zai shigar da su a gidan aljanna, koramuna gudana karkashinsu, suna masu dawwama a cikinsu. Allah ya yarda da su kuma sun yarda da shi. Waɗannan ƙungiyar Allah ne. To lalle ƙungiyar Allah su ne masu babban rabo. Wannan shine dalili. A karatunmu na baya a satin da ya wuce, mun salamu alaikum, mun yi bayani akan menene ta'arifin abin da ake nufi da me ta'arifin muwalat wal bara, abin da ake ce ma alwala'u wal bara'u, so dan Allah da kuma ki dan Allah. Mun ji ta'arifin malamai, mun kawo maganar Ibn Manzur a cikin Lisan al-Arab da wasunsa na abin da ake nufi da almuwalat. Shine suka ce iyal muhabba wan nusra, shine soyayya da kuma taimako, taimakawa wanda kake so. Kuma a wannan Muka ji abinda wato matsayin albara'u, alwala walbara'u a musulunci. Har muke cewa yana ƙarƙashin fa abinda ake magana na cikar tauhidin mutum, na la ilaha illallah ɗinka, na gane hakikanin wato imani da Allah madaukakin sarki, cewa alwala walbara, ka yi soyayya don Allah madaukakin sarki kuma ka yi ƙiyayya don Allah. Wato kenan baka son wani face don son sa ga Allah madaukakin sarki, don kuma ya kiyaye dokokin Allah. Baka kin wani saboda yana saban Allah, baya ganin wato baya ganin girman hukunce-hukuncen Allah madaukakin sarki. Wannan shi ya gadar maka ƙiyayyarsa, ba don talaka bane shi, ba don wani ɗan ƙabila kaza bane shi, a'a, kadai abin da yasa kake son wani da abin da yake sa kake gaba da wani, saboda sonsa da Allah da yake yi shi yasa kake son shi, saboda ƙiyayyansa da gabansa da yake wa Allah da manzansa shi yasa kai ma kake gaba da shi. Ba don komai bane. Babu wani maganan talaka ne, babu wani maganan direban ka ne, babu wani maganan dan can wani kabila ne daban. Musulunci bai san da wannan ba. Allah madaukakin sarki ya ce mana: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Kowa ai kabila ne, kowa kabila ne, ballantana ka ce wani. Allah ya ce wa ja'alnakum shu'uban, kabilan Hausa, kabilan wato Fulani, kabilan Gwari, kabilan Nufe, kabilan wannan Quraishawa da wannan kowa. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Kenan inna akramakum inda Allah ya atqakum. Mun gane? To duk mutumin da kake so, kana son sa ne gwargwadon takawansa da ka gani, biyayyansa da yake wa Allah madaukakin sarki. Shi yasa Umar bin Khattab da waninsa kuma suke cewa mu idan ka nuna mana kana son Allah, idan ka nuna mana kamar yadda ya zo a wannan a cikin shari'in Arba'unan Nawawi, yake cewa idan ka nuna mana a bayyane kai mai tsoron Allah ne, kai mai son Allah ne, kai mai kiyaye dokokin Allah ne, ce sai mu yi mu'amala da kai, mu so ka saboda wannan abinka. Abin da ka ɓoye mana a cikin zuciyarka na saba wa Allah, na rashin yadda da dokokin Allah, wanda ka ɓoye a cikin zuciyarka, wannan babu ruwanmu da kai, wannan ya rage tsakaninka da Allah. Mu wanda ka bayyana mana da shi muke mu'amala da kai. Haka zalika idan ka nuna mana kai ɗan iska ne, ka nuna mana kai mai saɓon Allah ne, ka nuna mana ba ruwanka da sunnar manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, mu ma ba mu ruwanmu da kai. Idan can ciki kana tsoron Allah, ka ɓoye mana wannan tsakaninka da Allah, wannan ya rage ka da Allah. Mu abinda mu ba a aiko mu ba, misali kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa akan a zuwa tsaga zukatan mutane ka gan me ke ciki ba. Abinda kuke nunawa ne a bayyane a fili shi ake sani. Shi yasa munafukai ma aka ɗauke su a matsayin ƙila suna cikin mumunai ne, ba san munafukai ba, da saboda sun bayyana imani, kuma a can ciki sun yi muwafaka da kafirai. Allah ya sa mu gane. Saboda haka akwai ayoyi da ɗan dama da muka yi, wato muka karanta a satin da ya wuce. Kamar yadda na faɗa, za mu ɗaura ne akan inda muka tsaya. Saboda me? Saboda muhimmancin wannan. Kuma Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Ka gani, mu'mini kada ya ɗauki auliya, majibintin lamarinsa, kada ya ɗauke su kafirai. Ina fa min dunil mu'minin kenan, mu'minai su suka cancanta, su suka fi cancanta su zama majibantan lamarin mu'minai. Idan kai mu'mini ne, wanda yake majibancin lamarinka, wanda yake masoyinka, wanda yake abokinka, auliya, ya kasance mu'mini irinka. Allah ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay, wa laysa min Allah fi shay. Kun gane? Allah madaukakin sarki yana tsoratar da mu anan. Ya ce me? Ya ce duk mutumin da ya haka, kamar yadda ya faɗa cikin Suratul Tauba, duk wanda ya riki wanda ba mu'mini ba, ya riƙe shi a matsayin majibincin lamarinsa, ya riƙe shi a matsayin majibincin lamarinsa, Allah Madaukakin Sarki yana cewa wannan mutumin a wajen Allah Madaukakin Sarki, Allah ya ce walaisa minallahi. Ina fata mun gane. Allah Madaukakin Sarki ya ce walaisa min Allah, kamar da ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riki ubanninku da 'yan uwanku masoya idan sun nuna son kafirci akan imani. Kun gane? Kun gane? Nan kafin mu dawo wancan ayan da na ishara da shi, nan malam ya ce walau kana aqraba qaribin. To nan kuma Allah Madaukakin Sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Ya ku waɗanda suka yi imani, kaga akwai adalci a nan ko? Ba kira Timothy ba, ba kira Obasanjo ba, ba kira Solomon ba. Allah cewa ya ku waɗanda suka yi imani. Da aka kirayi masu imani, wani umarni aka ba su? Allah sai da ya ce musu la tattakhidhu aba'akum. Allah ya ce kada ku riki ubanninku da 'yan uwanku masoya. Kada ku riki ubanninku da 'yan uwanku a matsayin masoya. Allah ya ce idan waɗanda aka hana ku su ne inistahabbul kufra alal iman, idan ubanninku da 'yan uwanku idan sun nuna son kafirci akan imani. Ashe idan ba su nuna son kafircin akan imani ba, su ne masoyanku kenan, kenan suna cikin mu'minai. Amma idan suka nuna son kafirci akan imani, nistahabbul kufra alal iman, to Allah Maɗaukaki Sarki ce wa man yatawallahu minkum fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce kuma wanda ya jibince su daga gare ku, to waɗannan su ne azzalumai. Kuma mun san zalunci nauyuka ne, kuma babban zalunci shine me? Shine shirka. Inna shirka la zulmun azim. Ina fata mun gane. Saboda haka Allah Madaukakin Sarki ya gaya mana a matsayinmu na me waɗanda suka yi imani da shi. Allah Madaukakin Sarki ya riga ya faɗa cewa kada mutum ya riki waɗanda suke abokanan adawan Allah, ka riƙe su a matsayin abokananka. Ina fata mun gane. Allah ya ce ƙul, ya ci gaba da cewa ƙul in kana aba'ukum, ƙul ka ce da su idan ubanninku da ɗiyanku wa ikhwanukum da ‘yan uwanku wa azwajukum da matanku wa ashiratukum da danginku wa amwalun iqtaraftumuha, wa amwalun iqtaraftumuha. Allah Maɗaukaki Sarki ya ce da me? Da fatauci wanda kuke tsoron tasgaronsa, fatauci, kasuwanci. Allah Maɗaukaki Sarki ya ce wa tijaratun, shine kasuwanci, wa tijaratun takhshawna kasada'a wa masakinu tardawna ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi, da gidaje waɗanda kuke yarda da su, gidajen da kuke yarda da su, gidajen da kuke so, waɗanda kuke ginawa. Allah Madaukakin Sarki ce idan sun kasance mafiya soyuwa a gare ku da Allah, daga Allah da manzansa, da yin jihadi da hanyarsa, da yin jihadi ga hanyarsa, to ku hijira har Allah ya zo da umarninsa. Kuma Allah baya shiryar da mutane fasikai. Ina fata mun gane. Wannan duka yana nuna mana me? Yana nuna mana irin matakin da Allah Madaukakin Sarki ya ɗauka game da mutanen da suke me? Mutanen da suke riƙe da waɗanda suke adawa da Allah Madaukakin Sarki, suke riko da su a matsayin abokanansu. Allah Madaukakin Sarki ya ce kada muminai, kada mumunai, ina fata mun gane. Yanzu ba da mumunai muke magana ba, yanzu na ana ya ayyuhal ladzina amanu, muna roƙon Allah ya sanya mu ciki. To ku ji umarnin da Allah ya ba da, ayan da na fara ba da ishara, Allah ya ce la yattakhidhul mu'minun, La yattakhidhul mu'minuna, Allah ya ce kada mumune su riki kafirai masoya. Allah ne ya faɗa, ba hate speech ba ne, amma a context ɗin da za mu gane, kamar yadda Sheikh Fauzan bin Fauzan yake faɗa a cikin shari'i, akwai context da za ka fahimci wannan, saboda akwai waɗanda suke riƙe da ayoyin da suke magana kan adawa da kafirai, sai su yi guluyi a kai har ba su yi masu adalci. Wani kafiri ne, suna mantawa cewa yana da hakkin kai masa adalci. Ina fata mun gane. Sai ka gan akwai waɗanda suke zarcewa a wannan fahimtar na ayoyin da suke magana akan adawa da waɗanda suke kafirai, sai su wuce gona da iri, sai su ringa masu zalunci. To za mu ji bayani kamar yadda na fara akaito mana a karatunmu na baya, ayan Suratul Mumtahana da kawo mana, saboda kar a bar mutane su tafi da tunanin cewa Musulunci bai karantar da mu adalci zuwa ga waɗanda ba musulmai ba. A'a, Allah ya karantar da mu adalci a cikin Kur'aninsa. Sa Allah ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Baicin mu'minai kada ku riki kafirai. Duk wanda ya haka, menene sakamako? Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay. Kuma wanda yayi wannan to ba zai samu, wato bai zama a cikin komai ba daga Allah, bai zama a cikin komai ba daga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqa. Sai aka yi mana me? Aka yi mana tsogaci. Allah ya ce face fa domin ku yi tsaro daga gare su da yar ƙariya. Abinda zai sa ka zo ka zauna ka yi wannan, kun gane? Saboda me? Akwai maslaha ga mumunai, kar su kawo muku wani cuta. Kun gane magana na? Amma haka sun da mutum ya riki, kamar yadda mumunai raunin imani ya kai mu ga samun irin haka yanzu nan. To akwai hadisi da yake nuna cewa musulmi shi ya fi cancanta ka dirke shi a matsayin abokinka, shi ya fi cancanta ya zama majibincin lamarinka, shi ya fi cancanta ya zama waliyanka, shi kuma ya fi cancanta ka kyautata wa fiye da kowa. Ko da an yarje maka ka kyautata wa waninsa, shi musulmi mu'mini shine aula. Rawa Ahmad, an ruwaito daga Imam daga an ruwaito a cikin Musnad na Imam Ahmad. Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad ɗinsa, wa Nasa'i kuma Imam Nasa'i ya ruwaito a cikin Sunan ɗinsa, wal Baihaqi da Imam al Baihaqi, wa sahahahu, kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin. Ina fata mun gane, ya inganta hadisin Imam al-Baihaqi a cikin Sunan ɗinsa, shi ma Imam Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir, sannan kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha ya inganta hadisin. Yace an Jarir bin Abdullahi radiyallahu an, an Jarir radiyallahu an, shine Jarir bin Abdullah al-Bajali. An Jaririn radiyallahu an, an ruwaito daga Jarir, yarjan Allah shi tabbata gare shi. Qala, yace ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nazo wajen manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wa huwa yubayi', kuma ya zo, ma'ana ya zo yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubai'a. Jarir bin Abdullah al-Bajali. Ina fata mun gane, mun gaya mana hadisi ya inganta a cikin Silsilatul Hadisi Sahiha na Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Asalin hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan na Al-Baihaqi da Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani da kuma Nasa'i. Ya ce shi Jarir bin Abdullah ya zo wajen manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi a matsayin ya zo ya mubaya. Kun san wannan ana pledge of allegiance lokacin. To ku duba irin mubayar da Jarir bin Abdullah Al-Bajali ya yi. Faƙultu, ya ce sai na ce, ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah murkakin sarki sallallahu alaihi wasallam, absud yadak, mi komin hannunka, hatta ubayi'ak. Ya faɗa ka ne saboda yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya. Haka ake yi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. Lillahi yad, ai bal yada'u mabsutatan. Allah yana da hannu, bari ma hannayen Allah guda biyu ne ma ke, bal yada mabsutatan.
Bal yadahu mabsutatan, a shimfiɗe suke. Yunfiqu man yasha. To anan Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, anan Allah yana sama hannunsu. To kenan kun ga mubayiya kenan ko ana hannu ne haka, ko ba haka bane? To shine Jarir bin Abdullah ya zo wajen manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce ubsud yadaka hatta ubayi'ak washtarit alayya fa anta a'lam. Qala, sai ya ce ubayi'aka ala an ta'budu Allah wa tuqima as-sala wa tu'tiya az-zaka wa tunasiha al-muslimina wa tufariqa al-mushrikin. Shine muhallin shahid. Ko da yawa annabi mubayi'a da ya tabbatar cewa shi ba zai yi shirka ba, yana magana cewa ala an ta'budallah, shi mubayiyansa kenan, is pledging allegiance to the Prophet sallallahu alaihi wasallam akan cewa ba zai an ta'budallah, cewa shi zai bauta wa Allah murkaki sarki, wa tuqima sala, kuma zai tsayar da sallah, wa tu'tiya zaka, kuma zai ba da zakka, wa tunasiha, wa tunasiha shine me? An-nusah, nasiha, nasiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisin Abu Ruqayya Tamim bin Aus ad-Dari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addinun nasiha, addinu nasiha, addini nasiha ne. Liman ya Rasulullah? Sai ce lillahi, aha, ga Allah da manzansa da shugabanni da kuma gama garin musulmai. To shi da ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wa tunasihal muslimina, kuma ya zai yi nasiha. Mun gane abin da ake nufi da nasiha ba kadai don ka zo kai ma mutum wa'azi nasiha ba shi kadai ba, nusa kyautata wa musulmi dan uwanka ma. Shi yasa muka ji a wani ruwaya ake cewa da ya zo ya saye habu a hannun wani, jaki ya saya ko doki, aka tambaye shi nawa ka saya, sai ke cewa kuɗi ka saka ce amma an cuce ka, ai wannan ai rabin kuɗin ba za ka samu. Ya ce na san zan same shi a rabin kuɗi, ni na dabulin kuɗin saboda na yi wa annabi mubayi'a, na yi alkawarin cewa zan kyautata wa musulmai, na san kuɗin abin kaza ne amma na kara mashi kuɗi a kai saboda ya samu riba. Kyautatawa. Muhalla shahida nan shine wa tufariqal mushrikina. Kun gani? Nan yana soyayya ga musulmai na wannan, amma sai yake magana cewa ga mushrikai kuma fa, ga mushrikai fa zai musu nasiha ne su ma? Sai ya ce wa tufariqal mushrikin, kuma zai farraka, zai barke ya raba kansa da su. Satin da ya wuce ko a nan ne ko a wani majalisin da muke karatu, na ba mu ta'arifin abin da ake ce ma tauhidi. A nan ne ko? A nan ne muka ce tauhidi shine mai huwa ifradullahi bil ibada wal inqiyadu lahu bit ta'a wal khulus min ash-shirki wal bara'atu min ahli. Kun gane? Muka ce shine me? Ka kadaita Allah ifrad, ka kadaita Allah shi kadai wajen ibada, wal inqiyadu lahu bit ta'a, ka mika wuya ga Allah marukaki sarki da ta'a, wal khulus min ash-shirk, kuma ka zama kanka daga shirka, ka guje ma shirka, ka zama mushriki, ka zama kanka daga shirk, wal bara'atu min ahli, kuma ka barranta daga mushrikai. Kun gane? To shine fa maganar da muke faɗa yanzu da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yake faɗa nan. Ka barranta shine ce wa tufariqal mushrikin, wa tufariqal mushrikina wala tatafarraqu. Ba aka Allah ya faɗa ba, amma ga mu'minai kenan, kar ku rarraba. Amma nan shi sai ce zai rarraba da shi da mushrikai, faruwan shi ba abin da ya haɗa shi da su. Ina fata mun gane. Hadisi ya inganta. Warawa Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito hadisi a cikin kitabu sunna, babu a cikin babin da yake magana ad-dalil ala ziyadatil iman wa naqsanihi. Imam Tabarani ya ruwaito fil Kabir, sannan kuma a cikin Mu'jam al-Awsat, sannan kuma Ibn Abi Shayba a cikin musannaf ɗinsa Ya ruwaito wannan hadisin, shi ma Imam al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman na Imam al-Baihaqi. Sheikh Nasiruddin al-Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami'. Manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa, hadisi daga Abi Umama, daga an Abi Umama radiyallahu an. Wane ne Abu Umama? Abu Umama al-Bahili. Annahu, cewa sallallahu alaihi wasallam, manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa, man ahabba lillah, man ahabba lillah, duk wanda ya so don Allah. Soyayya tsakaninka da wani ba don kowa ba, don Allah ne, ba don komai na abin duniya ba, don Allah ne. Man ahabba lillahi wa abghada lillah, sai yayi kiyayya saboda Allah, ya ƙi don Allah. Whoever loves for the sake of Allah and hates for the sake of Allah, wa a'ta lillah, kuma ya bayar ya ciyar don Allah, wa mana lillah, kuma ya hana saboda Allah, ya ba da ne saboda Allah, ya hana ne saboda Allah, ba dan yana so ya maka mugunta ba, baka da yayi ba dan ka yaba mashi ba. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum lillahi, innama nut'imukum liwajhi Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abuthan qamtarira. Sun ciyar ne saboda Allah. Kun gane? Wa a'ata lillah wa mana lillah. Kadai abin da ya hana su ciyar ko su baka saboda Allah ne, don sun gan barna za ka yi. Ina fata mun gane. Sun hana ka ne ba don suna so su yi maka mugunta ba, sun yi hani ne saboda me? Saboda Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine hakikanin abin da ake magana cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce faqad istakmala al iman, wannan mutumin ya kammala imaninsa. Kenan idan aka same ka baka soyayya don Allah, baka kiyayya don Allah, baka bayarwa don Allah, baka hanawa don Allah, to imaninka naƙisa, bata cika ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wanda imaninsa ya cika da waɗannan maganganun, shi yasa ya ce faqad istakmala iman. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gane. Saboda haka abin sani kadai, abin sani kadai, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida, a cikin Suratul Ma'ida aya na 55 zuwa 56, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, ya ce me? Innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un, wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballah humul ghalibun. Bayan an gaya mana kada mu yi mu'alat, kada mu yi soyayya, kada mu riƙe su a matsayin abin soyayya waɗanda suke adawa, waɗanda suke saba wa Allah da manzansa, waɗanda suke kafirai ba su yi iman da Allah da manzansa ba. Bayan da aka karantar da mu wannan, to sai Allah ya karantar da mu su wane ne kuma suka cancanta su zama abin riko. Sai Allah ya ce innama khasa ko innama, abin sani kadai, abin sani kawai shine innama, only. Allah ya ce abin sani kawai shine innama waliyukumullahu wa rasuluhu, abin sani kawai majibincinku Allah ne da manzansa. Mu'mini wanda mu'mini yake riko da shi a matsayin majibincin lamari, Allah ya karantar da shi. Allah ya ce innama waliyukumullahu. Ku sani Allah maji kadai, abin sani kadai majibincinku Allah ne da manzansa. Ba wani kafiri ba, ba wanda yake saban Allah ba, ba wanda yake adawa da Allah ba. Allah da manzansa su ne majibincin lamari. Allah bai tsaya nan ba, wallazina amanu, wallazina amanu. Shi yasa a can Allah ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Kun gane? Sai Allah ya ce wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, su ne ababen rikewa na majibinci al'amarinka, na waɗanda za su zama masoya zuwa gare ka, majibancan abin riko.
Shi yasa Allah Maɗaukaki Sarki ya gaya mana a cikin suratul Munafiqun, Allah Maɗaukaki Sarki yana gaya mana cewa me? Innal izzata lillahi wa lirasuli wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la yafqahun. Izza yana ga Allah ne da manzansa da mu'minai, da mu'minai. Saboda haka zaka ga wasu sun riƙe kafirai a matsayin abokai, a matsayin majibintan lamarinsu koma bayan mu'minai. Sai ka ji suna cewa me? Wa zai kawo mu farkon ayar? Alaramma. Ƙarshen ayar suna cewa an tusibana da'ira. وترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة. Allah ya gaya mana a cikin suratul Tauba. Lai ce watara ko wayara alladhina watara alladhina fi qulubihim marad. Allah ya ce zaka samu waɗanda a cikin zukatansu akwai ciwo HIV, HIV na munafurci. Yusari'una fihim, suna gaggawa a cikin su, a cikin kafirai kenan. Suna rige-rige suke akan su burge waɗanda ba musulmai ba. Rige-rige suke su riƙe waɗanda ba musulmai ba a matsayin masoya koma bayan mu'minai. Yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Suna cewa nakhsha, muna tsoro, an tusibana da'ira, kada wata cuta, wata musiba ta faɗo mana daga hannunsu, muna tsoron su ne. Kada a kore ka daga aiki, kada a ce kai ɗan tsatsauran ra'ayi ne kuma kana so ka yi abokantaka da su saboda kwangila ko wani abu, kuma kar a ganka a ce wannan musulmin mai tsatsauran ra'ayi ne ya cika bin wai ka bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kai tsoron kada wanda ba musulmi ba ya daina mu'amala da kai, sai ka daina bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kamata, saboda wanda ba musulmi ba, kafiri, ya riƙe ka ya jawo ka kusa. To shine fa nan fa yaquluna nakhsha an tusibana da'ira, ma'anan da'ira kenan. Amma su musulmai fa, mu'minai, Allah madaukakin sarki ya ce abin sani, innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Allah ya ce allazina yuqimuna sala, waɗanda suke suna tsayar da sallah kuma suna bayar da zakka kuma suna ruku'i. Su ne ababan, su ne waɗanda za ku riki a matsayin majibincinku. Allah maɗaukaki sarki ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu, kuma wanda ya jibinci Allah da manzansa, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, fa inna hizballahi humul ghalibun. To ƙungiyar Allah su ne masu rinjaya. Kamar an ce maka waɗannan su ne ƙungiyar Allah, waɗannan su ne ƙungiyar Allah. Ai Allah ya gaya mana a ayar da malam yake kafa dalili da shi, la tajidu qauman yu'minuna billah. Ai a ƙarshen ayar a cikin suratul Mujadala sai Allah maɗaukaki sarki ya ce ula'ika hizbullah, ula'ika hizbullah, waɗannan su ne ƙungiyar Allah. Allah ya ce kuma game da kungiyarsa, inna hizballah humul muflihun, lalle ƙungiyar Allah su ne waɗanda za su me, su ne za su rabauta. To a nan kuma sai Allah madaukakin sarki yake ce mana wa man yatawalla Allah, wanda ya ɗauki Allah, wanda ya jibinci Allah, wa rasulahu, da manzansa, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, su ne ka jibince su, su ne majibincinka. To kamar yadda Allah ya faɗa na cikin suratul Mujadala aya na 22, haka zalika Allah madaukakin sarki yana gaya mana a cikin suratul Ma'ida aya na 25, Allah ya ce, Allah na 56 kai, Allah ce fa inna hizballah humul ghalibun.
Kamar a ce maka ai waɗannan su ne hizb, su ne ƙungiyar Allah. Kuma game da ƙungiyar Allah, humul ghalibun. Allah marukaki sarki ce su ne masu rinjaya, daga galaba ne ai, daga galaba, humul ghalibun, su ne za su rinjaya, ba za a ci su ba. Akwai mutane sun sha bamban, an raba su kashi-kashi game da mas'alatul mu'alat, matsalan soyayya, kaman guda huɗu haka. As-sinful wa ila Allah wa rasulihi wal mu'minin. Bangare waɗanda suke su na Allah ne da manzansa da muminai, su duk abin da Allah ya ce da abin da manzansa ya ce da inda muminai suka fi sabilil mu'minin, hanyar da muminai suka bi nan fa shine hanyarsa. Wa'ada shirk wal mushrikin, kuma yana adawa da shirka da mushrikai. Wannan shine kashi na farko a cikin mutane game da wannan ƙadiyya ɗin da malam ya ɗauko a cikin wannan littafin. Akwai wasu minan nas daga cikin mutane wafakal kuffar muwafaqatan tamatan fi zahir wal batin. Akwai wanda suka yi muwafaka da kafirai. Kun ga muna magana akan su, akan zamantakewan musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Mai musulunci ya ce kuma an ce maka kada ka jibancin lamari, kada ka ɗauke su a matsayin majibancin lamari koma bayan muminai. To kuma gashi sai muka raba a ce akwai mutane kashi na farko waɗanda Allah da manzansa da muminai su ne majibancinsu, waɗanda su muminai ne hakkan, kamar da Allah maɗaukaki sarki faɗa cikin suratul Anfal, ula'ika umul mu'minuna haqqan, da gaske su ne muminai. Bayan sun tabbatar da wannan sai su tabbatar, sai su kore, sai su tabbatar da kishiyar kuma shine me? Wa'adal mushrikin, wa'adal shirka wal mushrikin, suna adawa da shirka da mushrikai, babu ruwansu, ba za ka same su su raba kafa ba. A'a, nan gabaki da udkhulu fi silmi kafa, alaysa kadhalik? Na biyu su ne mutanen da wafakal kuffar, waɗanda suka yi muwafaka da kafirai, muwafakatan tamma, muwafaka cikakkiyar muwafaka, ya'ani fi zahir wal batin, a waje kayansu irin na arna, askinsu irin na arna, cin abincinsu irin na arna, abinda suke ci da abinda suke sha irin na arna, irin maganganunsu irin na arna, wajen zamansu wajen zaman arna, komansu irin da arna suke yi a zahiri suna muwafaka da su. Idan suka zo bukukuwansu sai kaga su yi muwafaka da arna da irin bukukuwan da arna suke yi a zahiri kenan. Walbatin kuma a cikin zukatansu haka sun yarda da abin da arna suke, ya kwanta a cikin zuciyarsu, ba su adawa da su. Wa hadha huwa alladhi fihi alwa'id. Waɗannan su ne game da al'amarinsu akwai tsanantawa, akwai abin da aka faɗa shine me? Fi qaulihi ta'ala, nan daga cikin maganar Allah maraukakin sarki, Allah ya ce wa man yatawallahum, duk mutumin da ya jibince su a cikin ku, minkum, ku musulmai, fa innahu minhum, to shi ma ya zama cikin su, ya zama kafiri kenan. Duk wanda ya jibince su. Shaka Bakar Giro ya ce ko jibinci arne arnana, ko jibinci arne arne na. To wannan su ne fa, ba wai kai yanzu nan da ka zo kana shiri da wanda ba musulmi ba, ko ka gane magana na? A'a, a sa ce kai ma ka jibince shi ka zama arne, ba haka ake nufi ba. Wanda ya yi muwafaka da su muwafakatan tama, complete consistency da su a zahira wal batina, daga waje da ciki, duk abin da arne yake kai shi kake kai. Akwai musulmai da yawa akan waɗanda suke kan haka, waɗanda suna ƙyamar bin sunna, duk abin da arne ya faɗa shine daidai, abin da Allah ya faɗa ƙauyanci ne. Gare su su ɗaura ɗan kwali yawa ne, su bar gashin su yayi muwafaka da inda suke zama a Ingila ko Amerika shine daidai, kuma ko daga cikin zuciyarsu sun gwammace su bar gashin su a waje akan su ɗaura ɗan kwali. Kagan wannan a wajen cin abinci su sai kagan suna ci saboda arne ya ci a ci da hannun hagu, ya dace da su da cin abinci da hannun hagu. Sa kayansa, tufafinsa ya dace da waɗanda ba musulmai ba wajen sa kaya, wajen haskinsa, wajen askinsa ya dace.
Mace wajen abin da take yi na gashinta na wannan ta dace da abin da arna suke yi, wajen sanya kaya, wajen irin magana, wajen irin abin da suke yi na ɗabi'unsu, sun yi muwafaka da su a zahiri, a bayyane. Ko da ka gansu, wallahi sai an gaya maka cewa musulmai ne. Akwai su da yawa. Sai an gaya maka cewa wacce fa da kake ganin musulma ce, wallahi sai ka buɗe baki, wannan fa da kake ganin musulmai ne, saboda yayi muwafaka muwafaqatan tamma a zahira, na a bayyane, da waɗanda ba musulmai ba. Albatina kuma fa wanda yake a ɓoye a cikin ko daga cikin zukatansu, irin waɗannan mutanen misali, sai ka same su suna ganin ka kawo hadisi, suna ganin yawa ne, don Allah ya za ka kawo wannan magana irin wannan majalisin. Sai ka ga suna ƙoƙarin juya maganganun Allah wai saboda su dace da irin zaman da suke yi da waɗanda ba musulmai ba, su kalle su a matsayin wayayyu. Ka sha na askawa a wannan ko? To abin da Allah ya faɗa muke faɗa, kuma mu za mu gaya muku Allah ya ce mu yi ma arne adalci, amma Allah ya haramta mana mu yi muwafaka muwafakatan tama, kuma ko ina sai mun faɗa haka. Amma game da adalci kuma Allah ya ce mu yi masa adalci, don wanda bai masa adalci ba, hadisi ya tabbata, manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce man qatala, duk mutumin da ya kashe muwahhid, wanda yake muwahhid shine wanda yake ƙarƙashin gwamnatin musulunci, arne ne a baina ƙarƙashin gwamnatin musulunci, wanda akwai yarjejeniya tsakanin musulmai da su, ko sun ba da jizya ko wani abu haka. Duk wanda ya kashe irin wannan arnin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shiga aljanna ba, ba zai ji kamshin gidan aljanna ba, ko da ana jin kamshin gidan aljanna tafiyan shekara 40. Wannan kenan. So mun san da wannan fa, amma muna faɗa ne cewa ka zo ka yi magana irin na arne, magana fa ba wai a murya ba. Kaka ce wai don kana fone an ce maka kana magana irin na arne. Akwai musulmai da suke turawa, akwai musulmai da suke su ne 'yan Ingila, haifaffen Ingila, kakanninsu turawa. Akwai musulman da suke 'yan Italy, akwai musulman da suke 'yan Spain. Saboda haka ka ɗauki magana kamar yadda jahilai suke ɗauka irin maganganun nan, ce ka gani sun ce wani. A'a, akwai musulmai ko ina. Ai musulunci bai kare a wajen baƙaƙe ba, kuma bai kare a wajen Larabawa ba. Akwai musulmai a ko ina. Ana magana muwafaka na magana irin zantuttukansu, irin maganganunsu. Mutum ya zo, "Oh God, why me?" Ai muwafaka ne da maganan arni. Rest in peace, wake maganan nan? Arne. Ina za ka samu rest in peace a musulunci? Wannan kalmar rest in peace ai ba na musulmai ba ne. Menene na musulmai? Allahu ya rahamu, Allah ya rahamshe shi. Saboda haka mu idan akwai nassi akan abu, shi za ka yi riko da shi, rahmatullahi alaihi. Amma ka zo ka ce rest in peace, wane ne suke maganan nan? Kaga muwafaka ne wannan. Yana da kyau musulmai su zama wayayyu. Nan ba maganan wani hate speech ba ne ko a'a, abin da aka karantar da mu ne a Qur'ani na adalci wanda yake cike da hikima. Saboda lakum dinukum waliyadin, kai ne kace addinin ku naku ne, mu namu ne, kowa ya bi addinin sa. Amma kai baka yarda kai addinin ka ba, sai ka ɗauko daga nasu. Ina ka taba aka su ba su ganna ka su ɗauka ba, kai ne ka ganna su ka ɗauka, saboda raunin imanin mu a yau. Saboda haka duk wanda ya jibancin lamarinsu, wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Wajen magana irin maganganun da suke faɗa, "God, why me?" Wala ayadu billah. Kaga arne yana cewa "Why me?" Kaga arne yana cewa "God, are you there?" Har musulmai yau sun fara irin wannan maganganun. Kaga musulmi, ka je social media, kaga musulmi yana cewa "In Jesus name." Musulmi. Kaga musulmi yana faɗan "God forbid, God forbid bad thing." Ina mai haɗa ka? Kaga musulmi yana cewa "This is not my portion." Wanda ake faɗa, arna suke faɗa a coci, "This is not my portion." Portion ɗinka ne. Wa man yatawallahu minhum fa innahu minkum fa innahu minhum. Portion ɗinka ne. Ina ruwanka da wannan? Akwai irin maganganun masu imani wanda ba abin da ya haɗa ka da abin da arne yake faɗa. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so yake bambanta tsakaninsa da wanda ba musulmai ba. Sai Annabi ya karantar da duk inda ya gan Yahuda da Banasare suna wani abu, sai Annabi ya yi saɓani abin da suke yi, saboda a nuna cewa mu kawai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Ka ce amin daga ƙarshe.
Amma yau sai musulmai suka waye gari, abin da yake burge su sai abin da arne ya faɗa. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yawa ne. Ka gan ma kai da kake faɗa a irin su social media ana gani ka cika tsawwalawa, kai kullum maganan Allah ma ana wannan, ka gane? Sun fi so wanda sawwa sawwa, wanda za su yi maku, su haɗa maku da ƙarya da gaskiya a cikin lamarin Allah. Su haɗa maku da gaskiya da ƙarya kamar yadda Yahudawan suke yi. Ya suke yi? Ya Allah ya faɗa cikin Suratul Baqara: wa taktumuna al-haqqa wa antum, farkon ayar. Allah ya ce kuna gwama gaskiya da ƙarya kuma ku ɓoye gaskiyar. To haka abin da mutane suke so kenan. Saboda haka duk wanda ya yi muwafaka da wanda ba musulmi ba a zahiri, yana sa irin kayansu, yanda suke fitowa, shirin da suke yi. Ka sa akwai wani shirin da in mutum ya yi, wallahi sai an tambaya. In ya ce musulmi, sai a ce, ah, wallahi mu duk yanayin shirin da yake mun zata ba musulmi ba ne. Maujudan indana. Ka ga mutum yana wasu maganganu, sa za a ce amma daga maganganu yana su God forbid, yana cewa over my dead body, ban taɓa tsammanin musulmi ba ne. Kaga yayi muwafaka da arne kenan. To wannan na zahiri kenan. Idan har ya kai abin ga cikin zuciyarsa, to ya zama kafiri irin su kenan. Idan har kun gane, saboda me bambancin ka da su? Abin da yake cikin zuciyarka ya bambanta da nasu, sannan kuma ka saba musu ma a zahiri. Amma idan ka zo kai muwafaka da su a zahiri, wannan matsayinsa daban. Shine as-sunfu wafaqahum fil batin wa khalafahum fil zahir. Akwai wasu kuma da suka yi muwafaka da waɗanda ba musulmai ba a cikin ɓoye, a cikin zuciyarsu. Kun gani, Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, Suratul Ma'ida. Wasariqu barawo namiji, wasariqatu barauniya mace, faqtahu aydiyahuma, ku yanke masa hannuwa. Maganar rajamu wanda da yana cikin Kur'ani, wani ya turo mun wani bidiyo, wani malami da irin wayannan abubuwan, wani malami ba Indiya yana maganan ya kore annasikh wal mansukh. Wai ya za a yi a ce wani abu yana cikin Kur'ani da a zo a ce baya cikin Kur'ani kuma? Wai to ya za a yi waɗanda suka zo wajen Annabi suna Madina suka karanta wannan Kur'ani, Annabi ya karanta musu wannan ayar, sanda suka bar Madina ba 'yan Madina ba, kuma an zo an shafe wannan karatun, ya za a su sani? Kagan jahilci. Kuma da wani the Islamic leader, the leader of one Islamic research waye waye a Canada ne ko wani country. Wallahi shi yasa muke magana mu musulman mu na su ringa ruduwa da mutane don suna turanci, suna da gemu dan farare ne. Wallahi ka je ka duba duk irin shirman da suke faɗa. Kirkire ya kore babu nasikh wal mansukh. Bayan Umar bin Khattab yana faɗa cewa wallahi muna tsoron kada wasu mutanen su zo su ce ayan rajamu, maganar rajamu babu ita addini saboda ba mu ganta ba, kuma mu kasance muna karanta ta a Qur'ani. Kuma babin nasikh wal mansukh na taba wani presentation akan shi, wani daura da muka yi, na taba wani presentation akan an-nasikh wal mansukh. Da babi ne wanda ga ilimi a ciki sosai, ga adilla da suke nuna maganar nasikh wal mansukh. Saboda haka mu kiyaye. To wannan shine me mutumin da suka yi muwafaka da su a batin, a cikin zukatansu suna ganin yanke hannu da aka yi yawa ne, barbarism. Amma zai zo musulmi ne a wajen kako ya yi sallah da kai, amma shi har yau yana samun doubt. Ya za Allah ce a yanke ma mutane hannu? Ya za a ci a jefi mace mazinaciya da namiji mazinaci, a thayyibu zani, a thayyibu zani, wanda suka taba aure ko yake da aure? Ya za a ci a jefi mutum har ya mutu? Ya za a yi kaza, ya za a yi kaza? A cikin zuciyarsa yana ta samun wannan doubt ɗin har yayi settling shi kawai ya constitute wannan legal law na Jacob versus Timothy na Nigeria ya wadatar da shi. Yana ganin wannan ya fi adalci akan ayan Qur'ani da ya ce as-sariqu was-sariqa. Kaga a cikin zuciyarsa yayi muwafaka da arne kenan. Amma fa wa khalafa fi zahir, a zahirance sai saba musu. Wa hadha huwa an-nifaq, wannan shine an-nifaqul i'tiqadi. Shi wannan shine munafirci wanda Allah madaukakin sarki yake magana cewa Innal munafiqina fi darkil asfal minan nar. Wannan shine, kun san akwai hunaka annifaqul amali wan nifaqul i'tiqadi. Annifaqul amal shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alamatun munafiq, alaman munafiki shine idan yayi magana yana ƙarya, idan yayi alƙawari ba zai cika ba, idan yayi me, idan aka bashi amana zai. Wannan annifaqul amali ne. Akwai abu na huɗu, idan ya zo yana faɗa da mutane sai yana husuma ya ta, an ka zagi baban shi sai ya zagi kakanninka. In kai bai rabe ne, daga Oduduwa zai fara. An kai Nyamuri ne ya ce Ojukwu ya ci kaza kazansa. Mu da muka tashi a Kano mun san da aka da an zuwa na wannan ba ma wannan kai Oduduwa ya ci kaza kazansa, ba ma wannan a'a, ko a ce maka Awolowo ya ci kaza kazansa. Ka gane? Sai a faro daga wannan kakannin kakanninka. Wannan annifaqul amali kenan, na aiki kenan. Amma annifaqul i'tiqadi, wanda yake dawwamar da mutum a cikin wutan jahannama, shine wanda mutumin da yake muwafaka da arni a cikin zuciyarsa. Duk dai zai zo ya sallah da kai, amma kawai duk wasu abubuwa fa da ake faɗa na Qur'anin nan ba gani yake wallahi sun zama barbarism ne fa kawai. A wannan a 24th century a zo a ce a jefa mutane, a 24th century a zo a ce a yanke ma mutane hannu a wannan. Amma shi dai bai fito fili bakar yana tsoron arewa a jefa masa kalmar ridda, amma zai zo ya sallah. Amma shi da zai samu dama ya zauna da arne sai ya ce musu, wallahi even me, in north it's very easy now for them to kill you if you come out, but I'm just praying with them, but I have doubts, I'm not comfortable with it. Wallahi wannan shine annifaqul i'tiqadi. Wannan kuma fi darkil asfal, shine mashimfida, shine da su ne shimfidan wutan jahannama. Allah ya kiyashe mu. To abu na huɗu shine wafaqan fi zahir, wanda ya muwafaka da arne a zahiri. Ka zo ka faɗi irin maganar da arna suke faɗa, ka zo ka yi irin abin da arna suke yi, wa khalafan fil batin, amma cikin zuciyanka baka yarda da abin ba. Wa hadha la yakun illa fi halin wahid, wannan baya kasancewa ce a cikin hali guda ɗaya illa ala wannan kuma shine mai wawa halul ikra, halin da aka tilasta ka, halin da aka tilasta ka, baka da inda zaka yi. Kama fi qauli tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah markaki sarki ce, illa man ukriya wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sahabi ne fa, Hudhaifah bin al-Yaman, a sorry, Ammar bin Yasir, cewa suka yi ya faɗi kalma ya zama renegade, ya bar musulunci, ya faɗi kalman kafirci bayan ya riga ya shiga musulunci, suna ta azabtar da shi sai ya yi ridda kafin su bar shi aka suka ce. Da ya faɗi kalmar saboda azabar ta yi yawa, ya zo yana Allah sai ya saukar da ayan Qur'ana cikin suratul Nahl kenan, aya na 106, to rescue the emotions of Ammar bin Yasir. Allah ya ce, man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriya wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wanda ya kafirce ma Allah fa min ba'di imani, bayan can yana da imani, sai Allah ya ce illa man ukriya wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai fa mutumin da aka tilasta kuma a cikin zuciyarsa akwai imani, ya natsu da imani, ya faɗa ne kawai don a rabu da shi. Amma a cikin kun ga akwai wani toco da wasu za su yi ma mutane, sai ce a sa ya zagi annabi ma, su ce in ba haka yi ba ba za su ƙyale shi ba, su ta'azabtar da shi, a ɗauko ayon a manna masa. Kagan bai iya juriya in yi zagin annabi a wannan lokacin ba, ko ga lodin ƙasa, ai under duress. Duk wanda aka tilasta ya abu ana kama shi da laifi. Aka ce under duress misali, sai a ce masa ai tilasta shi aka yi. To shine mai na huɗu. Daga ƙarshe, ba na so mu gama wannan gabar ba mu yi wannan maganar ba. Sheikh Fauzan bin Fauzan, هذه مسألة الولاء والبراء وهي تابعة للتوحيد. Yace wannan maganar alwala wal bara, ka so mutum dan Allah, ya Imam, afwan da Allah, saboda karatun ya cika, kar mu bashi a tsallake. Kaga ana magana hate speech yanzu, na ce kun gani, kuma kila ce Alhaji Garba Shehu kana zaune, wani yana hate speech kuma baka ce komai ba. Ba hate speech ba ne, adalci ne muke faɗa. Ai sun yadda su yi addinin su, sun yadda ku yi addinin ku, to ko addinin ku abin da ya daura muku kenan. Kuma addinin ka bai ce ka je ka kashe wanda bai yaƙe ka ba. Addinin ka bai ce dan kamar yadda muke kuskurewa ana faɗa yanzu nan da suna ana faɗan addini, sai ka ga mutum ya ce wannan makwabci, wallahi shekaran ku 5 tare bai taɓa zagin ka ba fa. Da sunan ana faɗa ko an kashe shi, bai yin kurin ma ya yi maka komai ba, yana nan shi ma ya ɓoye a ɗaki. Sai ka tashi ka ce wannan ai arne ne, yana kusa a kashe shi.
Kagan ka yi masa zalunci, Allah zai kama ka. Kun ji hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kashe wanda yake kuna da yarjejeniya kuma bai yaƙe ku ba ma, misali bai kore ka daga gidanka ba, bai haɗa baki ma a zuwa kashe ka ba, ba ruwan shi, shi dai kusa akwai arna aka ka kashe wannan, Annabi ya ce ba za ka shiga aljanna ba. Kai kamshin gidan aljanna ba za ka ji ba, ana jin kamshinsa shekara, ko da ana ji shekara 40,000, sorry, shekara 40. Ka gani? Amma nan sai ya ce wa iya tabi'atun littauhid. Wannan tare suke fada tauhidi fa, maganan alwala wal bara'u. Ka so don Allah, ka yi ƙiyayya don Allah, wallahi tare suke da tauhidi, ba za ka raba su ba. Ya ce min huquqit tauhid, daga cikin hakkokin tauhid, alwala wal awliya illa, shine ka yi mu'alatu, ka yi soyayya da waɗanda suke waliyan Allah, waɗanda suke majibancin, waɗanda suke yi na yi bari na bari game da al'amarin Allah. Su ne fa wannan shine mai hakken tauhidi da yake kanka. Ka so mutum don Allah. Duk wanda ka gani a zahiri yana ma Allah biyayya, yana bin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata, wallahi ya zama maka wajibi fa ka so wannan, saboda yana hakki ne a gare ka, hakkin tauhidi ne. Ka so wannan mutumin ko da shi ya fi kowa talauci, saboda galibi talaka ba kowa ba ne, kaga mutum ma baya ɗaukan shi. Yasa nake kawo misali da talaka a ko da yaushe. Kuma ka barranta min a'da'illah, da waɗanda suke adawa da Allah maraukakin sarki. Wa muwalat walwala bi ma'ana wahid, walwala'u yuradu bihi almuhabba bil qalb wa yuradu bihi munasiratu wal mu'awanatu, taimakawa ma, ka taimaka wanda yake adawa da Allah, ba yarje maka ba, ka taimaka ma wanda yake soyayya da Allah. Wannan shine abin da yake hakki. Amma akwai abin da ya kamata mu gane, akwai abin da ya kamata mu gane shine me? Mu sani cewa akwai abubuwa da suke, na'am, akwai abubuwa kamar haka da Sheikh yake faɗa cewa mutane sun kasance, fa hadhihi al-mas'alatu tata'allaq bi adawati al-kuffar wa adam al-muwalati wa hiya la taqtadi annana nuqati al-kuffar fi al-umur wal manafi' ad-dunyawiyya, bal yustathna min dhalika umur. Saboda Sheikh Fauzan bin Fauzan ya ce ya gane cewa wannan mutane da yawa, mutane da yawa, kun gane, mutane da yawa suna wuce gona da iri game da wannan al'amarin. Ina fata mun gane. Cikin wannan al'amarin sai yake cewa abin da ake nufi a nan, akwai ababen da ya ce me, abin da yake cewa adawa ga kafirai ba shi yake nufin ka yi wasu mu'amala da su ba. Ya ce annana nuqatil kuffar fil umuri wa manafi'il dunawiyya, ba ce mu yanke da kafirai game da al'amura da suke amfanarwa da kuma na rayuwarmu na duniya ba. Wani malami abin da wani ya taba cewa, wani yana cewa shit ɗin da ake sawa arna ne suke yi, musulmai su yi wannan, sai ya ce kaji, ya ce loud speaker, wa ya san wannan yanzu ba shi ake amfani da ba, yauwa gashi nan a huja hauja. Yake cewa hujan da kake kiran sallah da shi a masallaci, ka san uban arnan da ya yi wannan ahujan ne? Ya ce ka san arnan da yake hahuja kuma kake wa'azi da shi, ka ce a wannan, ka gane? To ka gan gulu'i kenan. Abinda ake nufi shine shek wannan yake al'awwal, ya ce abu na farko, annahu ma'a bughdana lahum, tare da cewa muna adawa da su, tare da cewa muna ƙiyayya da arna, wa adawatina lahum yajib an nad'uhum ila Allah, wajibi ne akan mu kira su zuwa ga Allah. Kaga akwai wani sassauci kenan, kun gane? Yace yajib an nad'uhum ila Allah subhanahu wata'ala, ya ce mu kira su zuwa ga Allah, wala natrukum, kuma kar mu ƙyale su, mu kira su zuwa ga Allah maraukakin sarki. Yace wa naqulu ahula ya ada illa wa ada'una, kar mu ce wannan makiyan Allah ne da makiyan mu, ba za ma mu yi masu wa'azi bai ce a kar ya zama yajibu alaina an nad'uhum ila Allah la'alla Allah an yahdiyahum, ce wajibi ne akan mu kira su zuwa ga Allah.
Wataƙila Allah zai shiryar da su. Ai hidayatu tawfiq ne, hidaya shirya na nan Allah murkaki sarki. Fa in lam yastajibu, idan ba su karɓa kira ba, fa inna nuqatiluhum, za mu yaƙe su. Kaga yana magana akan musulmai kenan da suke Islamic State ma, kun gane? Saboda suna adawa, suna hana ku yin addini ku su yi wannan, yawanci kuma akan self defense. Sai yake cewa ma'a qudra, fa imma an yadkhulu fil Islam, idan kuma ba su shiga musulunci ba, wa imma fa imma ko dai an yadkhulu fil Islam, ko dai su shiga musulunci. Kaga yaƙin ma ba wai saboda ka kashe su ba, ai ba kowane yaki ba ne da nufin a kashe mutum ba, tsoratar da mutum, ko ba haka ba ne? Yana adawa da kai, yana wannan, ya zama threat to Islamic wannan state. Kila a garin Madina ga sunan kaman Yahudawan Banu Quraiza da wayewa suna wannan, sun zama threat. Kun gane? Da adawansu da wannan, an kira su zuwa ga Allah, suka zo suka faɗaɗa adawansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya a yaƙe su. Kagan can me yasa da Annabi ya zo Madina kai tsaye ya ce ba ya ce a yaƙe su ba? Kagan an zauna da su, amma sai da suka yi abin da ya jawo masu a yaƙe su har aka fitar da su. Allah ya gaya mana cikin Suratul Hashar ba. Ina fata mun gane. Sai yake cewa ko dai su shiga musulunci ko an yabdhilul jizya in kanu min al-yahud wan nasara aw al-majusi, ko dai su ba da jizya in sun kasance Yahudu da Nasara ko kuma Majusawa, wa hum sagiruna, kuma suna kaskantattu. Allah ya gaya mana a cikin Suratul Tauba saboda yanayin lokaci. Wa yakhda'una li hukm al-islam, kuma suna masu mika wuya, suna kaskantuwa zuwa ga hukuncin musulunci inda za su zauna da ku. Ba za ku yake su ba, amma dole sai abin da musulunci, ba za su sha muku giya ba. Ina fata mun gane. Sannan ya ce me? Athani la mani'a min muhadanati al-kuffar inda al-haja, interacting with kafirai idan akwai need, ya ce ba haramun ba ne. Aiki ya haɗa ku, ka zo yanzu na motanka ta lalace, sunansa ma Fir'auna, ƙarshen kafirci kenan. Ka kai motanka ya gyara maka, musulunci bai haramta maka ba. Ka gane magana na? Kun gane magana na? Idza ihtaja almuslimuna limuhadanatihim likauni almuslimina la yaqdiruna ala na'am qitalihim wa yakhsha ala almuslimina min sharrihim, la ba'sa bil muhadanati ila an yaqwa almuslimuna ala qitalihim aw idza talabuhum almuadana. Allah ce wa in janahu lis-salmi fajnah la ala al-ihsan idza ahsinu lil muslimin. Ka kyautata musu idan sun kyautata musulmai, ba su cuce ka ba, su wannan ba haramta maka kyautata ma arne ba. Allah ya ce la mani annahum yukafi'una ala ihsanihim ala ihsanihim. Qala Allah ta'ala la yanhaakum Allah 'anil ladhina lam yuqatilukum. Allah bai hana ku ba game da waɗanda ba su yake ku ba, lam yuqatilukum fi din, game da addinin ku, bai kashe ka ba. Yanzu nan business ne ya hada, ana adawa da juna, sai arne ya kashe wannan. Ai musulmai ma suna kashe juna akan business ko neman aure ko neman wani abu, ba dan addini ba. Wannan ba aka ɗauke shi a matsayin addini ba. Allah ya ce waɗanda ba su yaƙe ku ba su kashe ku akan addinin ku ba, lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba su kore ku daga gidajen ku ba. Kagan sun kore ku daga gidajen ku saboda mai? Saboda sanadiyan kun ce la ilaha illallah, saboda addinin ku. An tabarruhum, idan ba su yi muku aka ba, Allah bai haramta muku ku kyautata musu ba. Wannan wa tuqsitu ilaihim, da kyautata musu da musu adalci. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata musu kuma ku yi musu adalci. Allah yana son masu adalci. Kun gani, musulunci ne ya karantar da mu wannan. Shi yasa a aya na 143 a cikin Suratul Baqara, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Babu extremism a musulunci. Musulunci a tsakiya ne. Waɗanda suka yaƙe ku, ko ina aka ji a duniya, wanda ya yaƙe ka an ce ka yaƙe shi har sai zaman lafiya a zo. Wanda bai yaƙe ka ba, ka ɗauki abu ka yaƙe shi, ka zalunce shi. Shine Allah ya gaya mana a nan, ko da arne ne kuwa. Ina fata. Arabi, abu na huɗu shine alwalidul kafir, baba ne kafiri ne, yajibu ala waladihi, wajibi ne akan ɗansa musulmi an na'am an na'am an yabarra bihi, ya yi masa birrul walidain, ya kyautata masa. Wajibi ne fa, baba kafiri, yaro musulmi. To musulunci bai ɗauke ma wannan yaron yi wa babansa biyayya ba, sai fa ya kira shi zuwa ga me? Bata, kamar yadda yake a cikin Suratul Lukman, saboda yanayin lokaci.
Ina fata mun gane. Sannan kuma abu na biyar, tabadul tijara, exchange, ku yi business transaction tsakaninka da arni. Ma'ahum wa shara'i minhum, businesses. Musulunci bai hana ka yin business da arne ba. Ce ai wannan arne ne, ba zan yi kasuwanci da shi ba. Allah bai haramta maka ba. Ina fata mun gane. Idan you have need to that. Na'am, wastirad albada'i wal asliha minhum, shine importation na sayan abubuwa da kuma weapons ma daga gare su arna. Sheikh Fauzan bin Fauzan yana faɗa. Kun gane? Kamar misali ka je yanzu na ce Saudiya tana sayan weapons da American. Allah bai haramta ba. Kun gane magana na? Bithaman, don ka ba su kuɗi, la ba su bidhalik. Wa qad kana nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga mana kafin ka zo ka ce mu malaman zamani ne. A'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta'amala ma'al kuffar, wa kadhalika amal sallallahu alaihi wasallam alal Khaybar wa hum yahudu ala an yazra'u al-ard bi juz'in mimma yakhruju minha. Ai Annabi yayi mu'amala da kafirai, kuma 'yan Khaibara waɗanda suke Yahudawa, agriculture ya haɗa su. Annabi ya ba su dama su zo su yi planting na abin da za su yi. Annabi ya ba su dama su zo su yi gonannaki. Ina fata mun gane. Sannan wannan ba wai yana cikin soyayya ba ne, a'a, wa inna ma huwa tabadul masalih, abu ne na maslaha, kowa zai amfana. Kun gane magana na? Yajibu an na'rifu hadhihi al-umur. Sheikh Fauzan bin Fauzan ya ce wajibi ne mu gane waɗannan al'amari, wa anna la tadkhulu fil muwalat wa laysa manhiyan ana. Wannan ba haramun ba ne, kuma baya cikin muwalat, saboda kar wasu su gan kawai dan ka ba da gonanka, filinka, arne ya zo ya gona akai, ya biya ka kuɗi, kun transaction, ce ka gani arnin kai ma ka, a'a, ba hana ba. Abin da zan ƙarfafa wannan magana shine kuma na ƙarshe, ai Annabi sallallahu loan, ka ɗauki bashi ma daga wajen arne ba haramun ba ne. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam istidana min al yahud ta'aman, Annabi ya karɓa abinci daga wajen Bayahudi, wa rahana dir'ahu indahu wa mat. Sai Annabi ya ba da a bankuna, in za ka karɓa bashi mai suke tambaya? Collateral. To Annabi ya ba da shield ɗinsa da yake sawa na yaƙi, kayan karfansa, ya ba Bayahudi. Ba ni da kuɗi, ga kayan. Annabi fa sallallahu alaihi wasallam, gani arziki ba shi ba ne. Annabi abinci babu a gidansa, ya ba Bayahude, ba musulmi ba, Bayahude ya ba shi kayan yaƙi sa, gashi ba abinci a gidana, ka bani abinci ka riƙe, duk ranar da na samu kuɗi in karɓi kayana, in ba na baka jingina ne. To har Annabi yana halin mutuwa, har ya mutu, wa rahana dir'a'u indahu wa mat, yana hannun Bayahude yayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu kenan. Har Annabi ya mutu ma bai samu ya bashi wannan ba, yana na as collateral a hannunsa. Kun gane? Iyalinsa kuma ya karɓi ma abinci. La mani'a min hadha, wannan babu haramu, li'anna hadhihi umuru dunyawiyya wa masalih, wannan al'amura ne na duniya kuma maslaha ne, benefit. Wala tadullu ala al mahabba wal muwadda fil qulub. Wannan baya shi yake nuna cewa akwai soyayya da kuma wannan kusan a cikin zukata ba. Don kayi haka ba za ka ce da Annabi ya haka sai ka ɗauke shi a matsayin ya so ba Yahude ba ne. Fala budda an nufarriq baina hadha wa hadha. To babu makawa mu bambanta tsakanin wannan irin da wancan irin da muka karanta a baya, irin wanda aka haramta mana. Li'anna ba'd an-nas, ya ce saboda wasu daga cikin mutane, idza sami'a an-nusus al-adawa lil kuffar, idan suka ji ayoyi da suke magana kan adawa ga kafirai, wa adamu mahabbatin, da kuma rashin kar a so su, qad yafham anna la yata'ammal ma'ahum, sai su gane cewa kar ma su yi mu'amala da su. Kaga Sheikh Fauzan bin Fauzan yake faɗa haka, ya ce wala yattasil bihim nahiyan. Wannan ba wannan baya nuna completely a hana ka, ba hana ka interacting da su ba. Wa an takuna muqati'atan nahiyan, su suna ganin cewa ka yanke da su ga baki ɗaya. In arne shi yake sai da engine oil, ka bar motan ka ta yi knocking. In dai hana arne zaka siya, saboda arne ne kakka sai engine oil a hannunsa. Akwai wanda suke guluyi a cikin wannan al'amarin. To Musulunci bai hana ba fi umurul dunyawiya wa masalih. Abinda muka faɗa muka daidai. Okay, na'am. Abinda muka faɗa muka yi daidai. Kun gan da maganan aure da auratayya da kuma me maganan cin abincin su duka ya juz.
Abinda muka faɗa muka yi daidai, Allah Maɗaukaki Sarki ba mu ladan shi. Wajen da muka kuskure, Allah Maɗaukaki Sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.